Na farko, dangane da zaɓe da dangane da barin da hankali a musamman wajen fuskantar zaɓe, wannan ya ayyana, musamman mu musulmi.
Na'am.
Mu musulmi an nuna mana babu abin da ya fi irin zaman lafiya. Babu abin da ya fi irin zaman lafiya.
Na'am.
Allazi Allah ya ce ya goranta mana wato aminci, ya ce awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Shin ba sa gani ne mun sanya musu harami amintacce, mutane kuma ana kakkama su daga kewaye da su? To saboda haka ni'ima ce babba Allah yake goranta ma mazauna Makka, Quraish. Kuma ya ce falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bauta ma ubangijin wannan ɗaki wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro.
Na'am.
Saboda haka duk abin da zai kawo aminci manufa ce ta shari'a. Saboda haka abin da duk kuma zai ruguza aminci da kwanciyar hankali, abin da duk zai tada zaune tsaye, to cin karo ne da manufar shari'a.
Na'am.
Domin abin da ake nema na gina ƙasa ba zai yiwu ban akwai tashin hankali. Muna ganin irin abin da ya faru a waɗansu ƙasashe, muna gani irin kwanan nan a Sudan irin abin da ya faru, muna ganin Syria, muna ganin Yemen, muna ganin Tunis inda aka zo aka yi duk wurare wanda yake an yi za a yi tada ga Libya da za a yi tada zaune tsaye, ba abin da yake tsinana ma al'umma.
Ƙwarai. Su Libya da sauransu. Ƙwarai. Na'am.
Dama kuma yawanci ana amfani, kuma samari ya kamata su zamanto su yi hattara da su ake amfani domin a ruguza ƙasa, saboda an san suna da nishaɗi, suna da kuzari, kuma ba su da tsoro, kuma mafi muni ma ba su da hangen nesa.
Mm. Mm. Ƙwarai tabbas.
Ba su da hangen nesa, suna ganin kawai iyakar hancinsu ne, ba sa iya hango nesa.
Mm. Iya yau da yanzu yanzu kawai suke gani.
Yanzu yanzu abin da suke gani kenan, ba su da dogon tunani. Saboda haka ana amfani da su domin waɗansu da suke da wata manufa ya zamanto cewar sun cimma manufarsu ta hanyar su. Su ka kawai sun zamanto kamar wato ciyawa da ake ba saniya, a yi amfani da su su ƙare, ba wani abin kirki da za su tsinana. Waɗansu su ma sai dai ka ga wato ma abin takaici, sai dai a zo a kawo musu a matsayin tukwicinsu abubuwan maye su za a kawo musu a bayan sun ruguza al'umma, kuma a ruguza su, ya zamanto an rusa tunaninsu, an ɓata ƙwaƙwalwarsu, an ɓata abin nan, an ɓata rayuwarsu gabaki ɗaya.
Mm. Na'am malam. Mm. Subhanallah. Kaico. Mm. Mm.
To don abu na ɓangare na biyu kuma batun miya yin mummunan addu'a ga shugabanni, wannan shi ma ya ci karo da addini, kuma yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu, ya bayyana mana cewa mafi sharrin wato shugabanninku su ne wanda kuke la'antar su suke la'antar ku.
Na'am. Na'am.
Su shugabanni kyakkyawar addu'a ake musu.
Na'am.
Imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa da na san ina da addu'a guda ɗaya mustajaba, da zan sanya ta ga shugaba ne.
Na'am. Mm.
Saboda in ne masa wannan, in duk wanda ma'ana Imam magana, ma'ana wannan magana ta Imam Ahmad, idan ya tabbatar addu'a ɗaya Allah zai karɓa, zai ce Allah ya karɓa addu'ar da za ta, in ya karɓe ta za ta gyara shugaba. Domin in shugaba ya gyaru, to addini zai gyaru, in al'umma gabaki ɗaya za ta gyaru.
Na'am.
To kaga mutane masu hangen nesa kenan, wanda suka san maslaha, suka san abin nasiha.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku zuciyar mumini ba ta kyamarsu.
Na'am.
Ku bauta ma Allah kada ku yi shirka tare da shi, da kuma ku yi riko da igiyar Allah kada ku rarraba, da kuma ku yi nasiha ga shugabanni.
Mm. Na'am. Na'am.
Dukkan mutumin da yake da imani na gaskiya, zuciyarsa ba za ta yi kyamar a ce yayi nasiha ga shugaba ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka to shi kuma mummunan addu'a ga shugaba yana daga cikin rashin nasiha gare shi. Rashin nasiha gare shi ko baya cikin addini. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fara faɗa, ya ce addinun nasiha, shi addini nasiha ne. Sahabbai suka ce gawa? Ya ce lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Nasiha ne ga Allah da kuma littafinsa da manzanninsa da manzansa da kuma ga shugabannin musulmi da kuma gama garin musulmi. Kaga ya ambaci shugabannin musulmi. To yin nasiha ga shugabannin musulmi, tabbas mummunan addu'a ba yin nasiha ba ce gare su, bal wato akasin yin nasiha nema ga gare su.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.